السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يو الخميس 6 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2025. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisi na biyar daga cikin majalis na tafsirinmu na wannan shekara a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Har yanzu muna cikin karatu a Suratul Baqara, a gaba ta biyu daga cikin muhimman gaɓoɓi na wannan sura mai albarka, wadda take bayani akan tarihin bauta da kuma asalin bauta ta ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mishi. A darasin da ya gabata, mun ji kiran da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari ga al'umma gaba ɗaya irin abin da ya faru tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma mala'iku a lokacin da ya ba su labarin cewa zai samar da khalifa a bayan ƙasa. Kuma mun ji irin abin da mala'iku suka faɗa na neman ƙarin bayani dangane da sanya wannan khalifa. Sannan kuma mun ji irin yadda Allah ya ba da ilimi na musamman ga wannan khalifan, shine Annabi Adam, irin ilimin da bai bayar da shi ga su mala'iku ba, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gudanar da jarabawa tsakanin mala'iku da kuma Annabi Adam, ta inda suka gane cancantar Annabi Adam ya zama khalifa a bayan ƙasa, saɓanin yadda suke tunani a baya. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa Annabi Adam ya ba su labari, ya faɗa musu sunayen waɗannan abubuwa da aka tambaya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wata falala kuma ta daban da karramawa ta daban da aka yi ma Annabi Adam, inda ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Har ila yau ka ba su labari a lokacin da muka ce ma mala'iku usjudu li adama, ku yi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam, fasajadu, sai suka yi sujjadar, illa Iblis aba, sai Iblis wanda shine ya kangare, yayi girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah subhanahu wata'ala domin yin sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Wa kana minal kafirin, Allah ya ce shi Iblis ya kasance a ilimin Allah dama kafiri ne, ko kuma sai ya kasance da ƙin wannan sujjadar da yayi da ƙin bin umarnin Allah, sai ya zama daga cikin kafirai. Da haka bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana da Annabi Adam alaihi salam, bayan an yi magana da Allah da mala'iku, sannan an yi magana da Allah da umarni da ya bayar ga shaiɗan. Allah ya faɗa mana kuma makomar shaiɗan ɗin. Sai Allah ya yi mana bayani dangane da Annabi Adam alaihi salam, inda yake cewa wa qulna ya Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa ma annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce wa qulna, sai muka ce, ya Adam, ya kai Adam. Aka kira shi da sunan shi da girmamawa ga annabi Adam alaihi salam. Aka yi amfani da harafi na nida wanda yake nuni akan girmamawa. Ya Adam, ya kai Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Ku zauna da kai da matarka, ku zauna a cikin aljanna. Wala wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Kuma ku ci daga cikin aljanna din, daga cikin abubuwan ci na aljanna. Ragadan, abin da ake nufi da shi shine abin da yake mai daɗi, mai sauƙi, wanda babu wata wahala a cikin shi. Ma'ana gashi nan komai kuke buƙata a cikin aljanna, ku ci abin da kuke so, abu wanda yake yalwatacce mai daɗi ba tare da iyaka ba. Sannan wala taqraba hadhihi shajara, sai Allah ya ce kada ku kusanci wannan bishiyar. Aka ayyana musu wata bishiya daga cikin bishiyoyin aljanna, aka ce wala taqraba, kada ku kusance ta, ballantana har ku ci. Fatakuna min adh-dhalimin, mana idan kuka kusanci wannan bishiyar za ku zama daga cikin azzalimai. Anan jarrabawa ta fara kenan. Bayan an karrama annabi Adam, an girmama shi a waɗancan ayoyin da suka gabata a baya, tun daga wa'allama Adam al-asma'a kullaha har zuwa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, duka nau'i ne na karramawa ga annabi Adam. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa a cikin waɗannan ayoyin waɗanda suka gabata, wa allama Adam al-asma'a kullaha zuwa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, akwai dalilai waɗanda suke nuni akan falalar ilimi da kuma darajar ilimi. Ya lissafa dalilai masu yawa a ƙarƙashin wannan ayoyin. Daga ciki yake cewa lokacin da Allah yake so ya nuna ma mala'iku falalar annabi Adam da darajar shi da kuma cancantar shi ya zama khalifa a bayan ƙasa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bambance shi da mala'iku da ilimi. Sai sa ilimi ne zai sa ya zama ya samu fifiko akan mala'iku. Da haka Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika. Sai aka yi musu jarabawa ta ilimi, ba a yi musu jarabawa akan wani abu ba in ba ilimi ba. Yace to wannan yana nuna cewa ilimi shine mafi darajar abu a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, shine mafi daraja umuman a rayuwa har da mala'iku da aljanu da ɗan adam, to ilimi shine mafi darajar abu. Sannan abu na biyu ya ce lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya nuna ma mala'iku falalar annabi Adam, da me aka nuna musu falalar shi? Da ilimi, da kuma gajiyawar mala'iku cewa su ba su san ilimin sanin wannan abubuwan da annabi Adam ya sani ba. Allah ya nuna darajar annabi Adam da kuma gajiyawar mala'iku. Da ya zo yana so ya nuna kanshi shi Allah, sai ya ce ƙala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, sai ya sifanta kanshi da ilimi.
Ya fifita annabi Adam da ilimi, ya nuna ma mala'iku gajiyawarsa a ilimi, sannan shi kuma ya sifanta kanshi da ilimi. Ya ce, "Alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard." Ya ce wannan wata fuska ce ita ma daga cikin fuskoki wadda suke nuna darajar ilimi da falalar shi da kuma ɗaukakar ilimi a cikin halittu gaba ɗaya. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da yake nuna falalar ilimi a wayannan ayoyin, ya ce ana so a nuna darajar abu da ƙimar abu, ana ɗauko abin da ya fi komai ƙima a wurin shi ne, sai a nuna shi yana da wannan abin, sai a gane yana da falala. Da yanzu Allah yana so ya nuna ma mala'iku annabi Adam yana da daraja, yana da ƙima, yana da ɗaukaka, ya cancanta ya zama khalifa a bayan ƙasa. Kuma annabi Adam yana da sifofi da yawa. Sifar shi ɗaya ce ko yana da sifofi da yawa? Yana da sifofi da yawa. Akwai sifa na halitta, yana da kyan halitta, yana da kala, yana da tsawo, yana da magana, yana ji, sifofi da yawa ba iyaka yake da su. To amma sai Allah ya zaɓi sifa ɗaya a cikin sifofin da annabi Adam yake da su domin ya nuna darajar annabi Adam, ita ce sifar ilimi. Sai aka ɗauki sifar ilimi kawai daga cikin waɗannan sifofin aka nuna darajar shi da ita. Ya ce to wannan yana nuna a jikin ɗan adam, a sifofin ɗan adam gaba ɗaya babu sifar da ta kai ilimi daraja a dukkanin sifofin ɗan adam. Ce ba da misali, ya ce za ka gane wannan misalin a fili idan ka kalli issar Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi Yusuf yana da wani abu da ya fifici mutane da su. Menene wannan abin? Kyan halitta. To amma kyan halittar bai mai amfani ba. Duk da kyan halittar da komai, sai aka kama shi, aka ɗaure shi, aka kulle shi a kurkuku. Da kyan shi da komai da yake da shi bai hana a kulle shi a kurkuku ba. Sai ya ce da Allah yana so ya nuna falalar Annabi Yusuf, ya nuna darajar shi da ƙimar shi, sai mas'ala ta ilimi ta zo, sai ta gagari malaman da suke a bayyane, har sai da aka kai zuwa ga Annabi Yusuf, aka tambaye shi wannan ilimin, sannan ya fassara wannan ilimin na mafarki, sannan sai aka gane darajar shi da ƙimar shi, sai aka fito da shi daga kurkuku, sai aka miƙa mai taskar dukiyar ƙasar gaba ɗaya a hannun shi. Saboda me? Saboda sifa ta ilimi. Kenan abin da yake mafi daraja a ɗan adam shine sifar ilimi. Shi yasa Allah ya fifita Annabi Adamu da shi a nan akan mala'iku, aka kawo wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika. Bayan kuma an nuna falalar ilimin, sannan kuma aka umarce su da su yi ma annabi Adam sujjada. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Me yasa suka yi ma aka umarce su su mai sujjada? Saboda karramawa da falalar ilimin da yake da shi a kansu. Saboda ya fi su ilimi, da aka suka faɗi suka yi mai sujjada ta gaisuwa da girmamawa gare shi saboda darajar ilimin da suke da shi. Wanda yasa har yanzu mala'iku suna girmama wanda yake da ilimi. Har duniya ta naɗe, mala'iku suna girmama wanda yake da ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan lima yasla. Idan ɗalibin ilimi ya fito yana hanyar tafiya neman ilimi, manzo Allah ya ce mala'iku suna zuba fuka-fukansu a ƙasa saboda tawazu da ƙasƙantar da kai ga ɗalibin ilimi, saboda yarda da abin da yake kai na neman ilimi. Sun san falalar wannan hanyar, sun san darajar wannan hanyar, sun san ƙimar wannan hanyar. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa wannan ɗalibin ilimi kenan wanda zai je neman ilimi, Mala'iku suke ƙasƙantar da kansu gare shi. Ya ce to ina kuma ga malami mai ilimi wanda ya tara ilimin, ya san addinin, shi kuma ya mala'iku za su yi mai? Da haka mala'iku suna darajta mutane, suna fifita su gwargwadon ilimin da suke da shi, kuma gwargwadon hanyar da suke kai ta neman ilimi. Da haka tun daga wancan tawadu'u da ƙasƙantar da kai da suka yi da Annabi Adam har zuwa tashin alƙiyama, duk inda ilimi yake mala'iku suna girmama wannan al'amarin. Shi yasa majalisin ilimi ma manzon Allah ya faɗa mana cewa mala'iku suna sakkowa suna kewaye wannan majalisin saboda yarda da abin da ake aiwatarwa. Da haka wancan matakin da Annabi Adam alaihi salam ya taka ya yi tasiri ƙwarai a cikin rayuwar mala'iku gaba ɗaya wurin ganin darajar ilimi da ƙimanta shi, da kuma darajta duk wanda yake ɗauke da ilimin da ƙimanta wanda yake ɗauke da ilimi. Da haka bayan an yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya kira Annabi Adam ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya kai Annabi Adam ka zauna, shine uskun daga as-sakan, ma'ana aljanna ta zama maka masauki, ta zama maka wurin zama, da kai da zaujuka, da kai da matarka, ku zauna a aljanna. Anan an ce wa zaujuka, wanda shine abin da yake mafi kyau a larabci. Azzauju ana nufin mata, duk da ana iya cewa zauja, amma abin da yafi zama mafi fasaha a larabci zauj ake cewa. Da haka a nan alqur'ani yayi amfani da uskun anta wa zawjuka aljanna, bai ce wa zawjatuka ba. Aka yi amfani da zauju, wanda shine mafi fasaha a larabci a wurin magana, kuma shine larabawa suka fi amfani da shi. Da haka ka zauna da kai da zaujuka, da kai da matarka. A ina za ku zauna? Aljanna, a cikin aljanna. Sannan wa kula minha, ku ci daga cikin aljanna. Duk abin da kuke buƙata ku ci a cikin aljanna, an ba ku dama ku ci, kuma ku ci duk abin da za ku ci zai zama muku ragadan, abu ne wanda yake daddada mai faɗi wanda bai da iyaka. Ba wani abu da za a ce ku ci ya ƙare, ko a zo ana buƙata ko a ga yayi kaɗan. Abu ne wanda yake hani'an wasi'an tayyiban, abu ne wanda yake daddada mai faɗi kuma mai kyau. Da haka aka ce wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, duk inda kuka ga dama. Ma'ana ba a sa muku iyaka a aljanna ba, duk inda kuka ga dama Allah ya ba ku dama ku shiga, Allah ya ba ku dama ku ci abin da kuke so a ciki. Sai aka ce wala taqraba hadhihi shajara, amma kada ku kusanci wannan bishiyar. Kenan bishiya ce muayyana, aka ayyana musu, aka ce kada ku kusance ta. Idan kuka kusance ta, fatakuna min adh-dhalimin, ku biyun za ku zama daga cikin azzalimai. Me yasa aka ce za ku zama azzalimai? Saboda wannan iyaka ce ta Allah. Duk wanda ya tsallaka iyakar Allah kuma ya zama azzalimi. Kamar yadda Allah yake cewa tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan iyakokin Allah ne, da haka kada ku ƙetare iyakokin Allah. Sai Allah ya ce wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah fa ulaika humuz zalimuna, to waɗannan su ne azzalimai. Da haka a nan ma Allah ya sa muku iyaka, ga wata bishiya ita kaɗai, kada ku ci komai a cikinta, kada ku kusance ta ma, ba maganar ci ake yi ba. Idan kuka kusance ta, to kun tsallake iyakokin Allah, tsallake iyakokin Allah kuma zalunci ne. Da haka daga nan kun zama azzalimai. Shine wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. A cikin wannan ayar akwai abubuwa da yawa. Abu na farko, Allah ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna, ku zauna da kai da matarka a cikin aljanna. A kuma baya ba a ambaci matar ba, ba kuma a yi magana akan matar ba, amma dai a nan lokacin da za a shiga aljanna sai aka ce ku shiga aljanna, ku zauna da kai da matarka a aljanna. Kina wannan yana nuna an halicci matar kafin a shiga aljanna kenan. Da aka ce aka yi musu umarni da su shiga aljanna su zauna da shi da matar shi. Kina an halicce ta kafin shiga aljanna. Kuma Allah ya faɗa mana cewa ya halicci matar annabi Adam ne daga jikin annabi Adam ɗin. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Shine wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, shine annabi Adam, kuma ya sanya matar shi daga jikin shi. Bana aka ciro wani ɓangare na jikin annabi Adam aka halicci matar shi, ita ce Hawwa'u. An kira ta da suna Hawwa kamar yadda Ibn Hajar yake cewa li'annaha ummu kullu hayyin, saboda ita ce uwa ga duk wani rayayye, duk wani ɗan adam rayayye ita ce mahaifiyar shi. Dan haka sai ake kiranta da suna Hawwa'u daga alhaya. Dan haka Allah ya halicce ta daga cikin annabi Adam kamar yadda ya faɗa a nan, wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ya fitar da matar shi daga jikin shi saboda ya samu natsuwa da ita. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abu Huraira ya ba mu labarin inda aka ciri daga jikin annabi Adam aka halicci matar shi. Manzon Allah yana cewa istausu bin nisa'i khaira fa innahunna khuliqna min dhila. Yace ina muku wasiya ta alkhairi ga mata, domin mata an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. An halicce su ne daga haƙarƙari. Da haka an cire haƙarƙarin annabi Adam daga jikin shi ne aka halicci matar shi, shine waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Wannan ɓangaren abin da ya shafi halittar matar annabi Adam kenan. Sai Allah ya ce uskun anta wa zawjukal janna, ku zauna da kai da matarka a cikin aljanna. Wacce aljanna ce Allah yake magana akan ta a wannan ayar da aka ce ku zauna da kai da matarka a aljanna? Aljannar da za a koma a shiga a lahira, ko wata aljanna ce daban ba waccan ba? Malamai sun yi saɓani dangane da wacce aljanna ce a nan. Waɗansu malamai suka ce ita ce aljannar da za a koma wadda ake magana a kanta za a shiga ranar alƙiyama bayan hisabi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba ita ba ce, wata aljanna ce daban. Shi yasa waɗanda suka ce wata daban ce, wasu suka ce wata aljanna ce a ƙasa, a ƙasar Adan, ita ce aljannar da ake magana cewa an saka annabi Adamu da Hawwa'u a ciki sun rayu. Sun kafa dalilai da dama akan tabbatar da wannan ƙaulin, amma da yawa daga cikin malamai, kamar yadda al-Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa wannan ƙaulin ƙauli ne wanda al-Mu'tazila da Qadariyya su ne suke tafiya akan shi, su ne suke nuna cewa waccan aljannar da annabi Adam ya shiga ba ita ce aljannar da za a shiga ranar alƙiyama ba, saboda kare aƙidarsu. Domin a aƙidarsu cewa ba zai yiwu a halicci wuta da aljanna ba sai lokacin da za a yi amfani da su, shine aƙidar Mu'tazila. Da haka a yanzu ba wuta babu aljanna. Da haka in suka yadda waccan aljannar ita ce aljannar da aka sa annabi Adam, kenan sun yadda akwai aljanna a yanzu. To saboda kore wannan Da kuma kare aƙidarsu, da haka suka tafi akan cewa ba ita bace wannan aljannar, wata aljanna ce daban. Duk da cewa akwai wasu daga cikin malamai waɗanda ba sa cikin Mu'tazila, ba sa cikin Ƙadariya, wanda suna karkata zuwa ga wannan ƙaulin. Amma dai ƙauli na aksarin malamai shine waccan aljannar ita ce aljannar da aka saka su, kuma ita ce aljannar da za a koma ciki a ranar alƙiyama. Waɗanda suka tafi akan cewa ba ita bace, suna cewa ita aljannar da za a shiga ranar alƙiyama, Allah ya kira ta da suna darul khuldi, gidan dawwama. Ana shiga gidan dawwama a fita? Suka ce ba a shiga gidan dawwama a fita. To tunda aka shiga kuma aka fita, wannan ya nuna ba ita bace, ba waccan aljannar bace da aka sani, tunda Annabi Adam ya shiga kuma an fitar da shi daga ciki. Wannan dalili na farko kenan. To waɗanda suka ce ita ce, ya za su yi da wannan hujjar? Sai suka ce a wannan ba dalili ba ne. Ai an ce za a shiga za a fita, baya nuna in an shiga za a dawwama ranar alƙiyama, baya nuna kuma za a iya shiga a wani lokaci kafin alƙiyama a fita. Kuma kowa ya yadda mala'iku suna shiga aljanna kuma suna fita, kuma shigansu da fita bai kora ta zama darul khuld. Haka wannan hujjar ba za ta zama dalili da zai nuna ba aljannar da za a shiga ranar alƙiyama ba ce. Sai suka ƙara kawo wata hujja daban, suka ce ai Allah ya ce dangane da aljanna, la laghwun fiha wala ta'thim, la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qawlan salaman salama. Babu lagawa a aljanna, babu aikin sabo ko zunubi a ciki. Wannan cin bishiyar da aka yi sabo ne ko ba sabo ba ne? Sabo ne. Shi ruɗu da shedan ya zo yayi ma Annabi Adam da matar shi, ya rantse musu da Allah akan ƙarya, sabo ne ko ba sabo ba ne? Sabo ne. Suka ce to ai an ce aljanna la lahum fiha wala ta'thim, haka yanzu an yi lagaw, sannan an yi al-ismu a ciki. Wannan ya nuna ba ita bace aljannar da za a shiga. Har ila yau suka sake ba su amsa da cewa waɗannan sifofin da kuke faɗa za a dawwama a ciki, kuma babu zunubi, babu saɓo a ciki, sannan babu lagawo a ciki, babu maganar banza. Suka ce waɗannan duka Allah ya ba mu labari ne akan idan an shiga ranar alƙiyama, ba ana magana akan kafin lokacin ba ne. Yanzu ba ƙur'ani ba ne yake ba mu labarin yadda za ta kasance a aljanna, mana yanzu ga sifar da za ta kasance, ba ce mana tuntuni a baya ma hakan ba zai yiwu ba. Ana faɗa mana abin da zai kasance ne idan an shiga shiga ta dindindin ta ranar alƙiyama. Haka wannan ba zai zama dalili wanda za a ce ba ita ba ce aljannar da za a dawwama a cikinta. Da sauran dalilai da yawa da suka kafa hujja da su. Shi yasa Ibn al-Qayyim yana cikin wanda suka fi kowa a cikin malamai kawo hujjoji akan wannan ƙaulin. A cikin littafin Miftahu Darus Sa'ada da kuma littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ya kwashe shafuffuka da babuka da yawa, kusan shafuffuka sun doshi 100, yana magana akan wannan mas'alar da hujjojin kowane ɓangare. Kuma duka a cikin waɗannan littattafan guda biyu ba inda ya rinjayar da wani ƙauli akan wani ƙauli, saboda ƙarfin hujjojin da kowanne suke kawowa. Amma dai duk da haka malamai suna cewa shi kanshi ya fi rinjayar da cewa aljannar da za a koma cikinta Ita ce aljannar da Annabi Adam alaihi salam ya rayu a ciki. Saboda abin da yake faɗa a cikin nuniya da yake cewa walakinnana sabil adu fa hal tara na'udu ila awtanina aw nugharrab wa nugharramu. Shin yana cewa shin mu mun kasance a matsayin kaman kamammun yaƙi ne na fursunoni aka kamo mu? Yana nuna kaman aljannar da aka zauna, shedan da ya je yaƙi ya kamo mutane suka dawo a matsayin fursunonin yaƙi. Sai yake cewa shin kana ganin za mu iya komawa gida ko ba za mu iya komawa gidanmu na asali ba? Wanda ya koma gida, ya koma aljanna, kamar ya koma gida ne daga fursuna da ya yi a duniya. Wanda kuma bai koma ba fa, to yana nan ya ci gaba da zama fursuna na har abada kenan. Ya yi rayuwar fursuna a duniya, sannan zai koma kuma ya yi ta wutar jahannama wadda ta fi kowanne girma. Da haka ne mafi ƙauli mafi rinjaye wanda malamai suka fi rinjaye a kan shi, aljannar da ake magana a nan da aka ce uskun anta wa zawjukal janna, ita ce aljanna wadda Allah yake ba mu labarinta a cikin Alƙur'ani da cewa za mu koma cikinta a ranar alƙiyama bayan hisabi. Shi yasa malamai suka ce ai da Allah ya ce aljannatu aka faɗa, aka yi mata ma'arifa da alif da lam. Suka ce a ƙa'ida duk wanda ya ce Allah ya ba mu aljanna, me yake nufi? Wace aljanna yake nufi? Aljanna yake nufi ta asali ta lahira. Daga anan ma an kawo wata da ma'arifa alif da lam, aka ce aljanna, ma'ana aljannan nan da aka sani ita za ku zauna a ciki, ita Allah yake magana a kanta, ba wata aljanna daban ba. Sai Allah ya ce wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara, kada ku kusanci wannan bishiyar. Anan malamai sun yi maganganu dangane da abin da ake nufi da wannan bishiyar, domin Allah bai faɗi wacce bishiya ba ce a nan, kuma bishiyoyi suna da yawa. A aljanna Allah ya ba mu labarin bishiyoyi da suke aljanna suna da yawa. Fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam, akwai bishiyar dabino, akwai inabi, wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla, akwai zaitun, akwai bishiyoyi da yawa marasa iyaka a cikin aljanna. Amma an ce kada ku kusanci wannan bishiyar. Wannan ita ce jarrabawar da aka yi mashi kuma annabi Adam, bayan an jarraba mala'iku da sa su su mai sujjada, shi kuma sai aka jarrabe shi da kada ya kusanci wannan bishiyar. Waɗansu malamai suka ce bishiyar ita ce bishiyar inabi, inabi ne ake nufi. Waɗansu kuma suka ce ana nufin alkama ce. Waɗansu suka ce ana nufin ɓaure ne, atti, wanda Allah ya ce wattini wazzaitu. Waɗansu kuma suka ce bishiyar alkafur ne. Waɗansu suka ce ana nufin dabino, bishiyar dabino. Waɗansu waɗannan a nau'o'in bishiyoyi da aka sani kenan. Suka ce waɗannan ne daga ciki, ko dai su ce alkama, ko kuma bishiyar inabi, ko kuma bishiyar attin ɓaure, ko kuma bishiyar kafur, ko bishiyar dabino. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba bishiya ba ce ta waɗannan nau'o'in abubuwan da muka sani. Wata bishiya ce ana ce mata shajaratul ilmi, bishiyar ilimi. Wasu kuma suka ce a'a, wata bishiya ce ana ce mata shajaratul khuldi, bishiyar dawwama, wanda idan mutum ya ci ba zai mutu ba, zai dawwama. Wayannan su ne maganganun da malamai suka yi dangane da bishiyar da ake nufi da wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Al-imamu Abu Ja'far ibn Jarir bayan ya kawo waɗannan maganganun sai yake cewa Allah maɗaukakin sarki bai sanya ma bayin shi waɗanda yake magana da su da Alƙur'ani, bai sanya musu wani dalili wanda za su iya ganewa da shi wacce bishiya yake nufi ba. Allah bai faɗi kowace bishiya ba a Ƙur'ani a matsayin ita ce aka hana Annabi Adam, kuma bai kawo wani dalili wanda zai nuna wacce bishiya ba ce ta yadda za a iya gano wacce bishiya ake nufi. Sannan babu wani nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya faɗi wacce irin bishiya ce Allah ya hana Annabi Adam ya ci ta a cikin aljanna. Sai yake cewa da Allah Maɗaukakin sarki a cikin sanin wannan bishiyar akwai wani abu wanda zai sa a sami yarda Allah, to da Allah ya sanar da mu bishiyar. Bana tun da kaga Allah bai sanar da mu wace bishiya bace, to da saninta da rashin saninta duka ɗaya ne, ba abin da zai amfanar da kai idan ka san wace bishiya ce, ba kuma abin da zai rage ka idan baka san wace bishiya bace. Abin da ake buƙata kawai ka sani shine ubudiyya, bauta da Allah ya ɗora ma Annabi Adamu a cikin aljanna. An ɗora mai ibada, ibadar shine kada ya kusanci wannan bishiyar, wanda mawdu'in surar yake sake dawowa a nuna maka asalin bauta. Haka Allah ya ɗora ma Annabi Adamu bauta, kada yayi kaza. Mala'iku ma Allah ya ɗora musu bauta su yi ma Annabi Adamu sujjada. Duka ne kissoshin suna sake zagayawa ne akan ma'anar bautar Allah. Shine asalin mawdu'in da surar take komawa zuwa gare shi. Shi yasa Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce wannan abin da Ibnu Jarir ya faɗa huwa sawabu, shine daidai, shine abin da ya fi zama daidai, cewa ba wanda ya san wace bishiya ce, kuma babu ma'anar cewa dole sai an san wace bishiya ce. Kawai a san me Allah ya umarni da shi, kuma a san an sa abin da aka yi na saba umarnin Allah, kuma a san abin da ya biyo baya saboda saba wannan umarnin. Shine kawai abin da ake nufi. Da haka Allah ya ce wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin, sai ku zama daga cikin azzalimai. Kamar yadda ya gabata, tsallake iyakar Allah zalunci ne. Tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Bayan Allah ya ba su wannan ka'idar da wannan dokar, kuma an sanya su a cikin aljanna su ci gaba da rayuwa ta jin daɗi ta har abada, babu wani abu na wahala, babu kishirwa, babu yunwa a ciki. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tadha. Babu yunwa, babu tsiraici, babu kishin ruwa a cikin aljanna. Zama ne na ni'ima, na jin daɗi, cikakken jin daɗi. Da haka aka ce ku ci gaba da zama a cikin wannan jin daɗin. Menene ya kai su zuwa ga wannan jin daɗin? Shine falala ta ilimi da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Da haka ana samun aljanna ne ta ƙofar ilimi. Ilimi shine babban ƙofa ta samun aljanna. Da haka bayan an sa su an ba su wannan ƙa'idar, sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin abin da ya biyo baya.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Fa azallahuma ash-shaytan, sai shaytan ya zamar da su, ya zamar da su anha, daga ita aljannar da aka sanya musu a cikinta. Shaytan ya zamar da su daga aljanna, ko kuma fa azallahuma ash-shaytanu anha, shaytan ya zamar da su huma su biyu Da annabi Adam da matar shi, anha, daga ita wannan bishiyar, yasa suka samu zamiya, suka zame, ba su iya cin wannan jarabawar ba. Shine fa azallahum ash-shaytanu anha, sai Allah ya danganta zamewar tasu zuwa ga shedan. Ma'ana shedan ne ya zo ya zamar da su, yasa suka zame, suka samu zamiya dangane da wannan umarnin na Allah. Ta yaya sa suka samu zamiya? A wani wurin Allah ya faɗa mana abin da ya faɗa musu. Allah ya ce wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihi. Yazo ya rinka rantse musu da Allah cewa lallai ni mai nasiha ne gare ku, nasiha nake muku akan ku ci wannan bishiyar. Kuma ya rantse musu da Allah. Me yasa suka yadda? Saboda ba su yadda cewa za a iya rantsewa da Allah akan ƙarya ba. Iya abin da suka sani, ba zai yiwu a rantse da Allah akan ƙarya ba. Amma da ya zo sai ya rantse musu, inni lakuma laminan nasihin, cewa lallai ni nasiha nake muku, shawara nake baku, ina so muku alkhairi ne. Shine ma'anar nasiha, hubbul khairi lil mansuhi lahu, san alkhairi ga wanda ake yi ma nasiha. Da aka yi rantse yana musu nasiha ne. Akan me nasihar me ya musu? Allah ya faɗa mana abin da ya faɗa musu cewa hal adullukum ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kuna so in faɗa muku wata bishiya wadda wannan bishiyar bishiya ce ta dawwama, in an ci za a dawwama, bana ba za a mutu ba. Sannan wa mulkin la yabla, za a samu mulkin da ba zai taɓa ƙarewa ba. Ɗan adam akwai abin da yake so sama da wannan? Ya samu dawwama, ba zai mutu ba har abada, sannan ya samu mulki, mulkin da ba zai ƙare ba har abada. To sai ya zo musu da waɗannan abubuwan guda biyu. Ga wata bishiya zan faɗa muku a cikin bishiyoyin aljanna ɗin nan, akwai bishiyar da idan ka ci za ka dawwama har abada, sannan kuma za ka samu mulkin da ba zai taɓa ƙarewa ba. Sannan bayan ya faɗa musu wannan, ya kuma nuna musu bishiyar, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ya rantse musu da Allah, wallahi nasiha yake musu tsakanin shi da Allah. Da aka sai ya ruɗe su, shine fa azallahuma ash-shaytanu anha, sai shaydan ya zo ya zamar da su daga aljanna. Waɗansu malamai suka ce azalla a nan ana nufin ya kawar da su daga aljanna, ya fitar da su daga aljanna, ba wai ya zamar da su akan waccan bishiyar ba, ba wai ya zamar da su akan saban Allah ba yasa suka samu zamiya, ba na ya fitar da su daga aljannar. Suka ce shine daidai da ƙira'ar al-Imam Hamza da yake karantawa da fa'azalahum ash-shaytanu anha, sai shaytan ya kawar da su daga aljanna din, mana ya kawar da su, ya fitar da su daga aljanna. Amma Ibnu Jarir ya ce wannan ma'anar farko fa'azallahum ash-shaytanu ta fi zama daidai. Me yasa ya ce idan aka fassara da fa'azallahum ash-shaytanu, fa'azalahuma ya kawar da su daga aljanna, zai zama an sake yin maimai kenan. Idan aka ce fa'akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da su daga abin da suke ciki. Kene fitar da su daga abin da suke ciki shine kenan ma'anar fa'azallahuma ash-shaytanu anha, ya kawar da su daga aljanna. Sai zama duka ma'ana ɗaya ne. Sai ya ce amma aka fassara fa'azallahuma ash-shaytanu anha, shaytan ya zamar da su, yasa suka aikata sabo, suka yi zunubi, suka zame, kamar yadda za a ce mutum ya samu zamiya, ya samu kuskure. Wannan zamiyar da kuskuren, fa akhrajahuma mimma kana fihi, sai ya fitar da su daga abin da suka kasance a ciki na aljanna da da'a ga Allah da ni'imomin da suke cikin aljanna, sai ya raba su da shi.
Shine ma'anar fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah ya ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Da suka ci wannan bishiyar, suka rudu da rudin shedan, kamar yadda Allah ya ce fadallahu ma bi ghurur, sai ya rudar da su da rudin da yake da shi. Nau'o'in rudu ya zo musu a matsayin mai nasiha, a matsayin wanda ya san Allah, yana rantsuwa da Allah, har ya ruɗe su suka yadda. Shine fadallahu ma bi ghurur. Da suka ruɗu, sai suka ɗanɗana wannan bishiyar da Allah ya ce kada su kusanta. Yanzu a nan ba a kawo mana ɗanɗana bishiyar ba, kawai an faɗa mana shedan ya ruɗe su. Da ya ruɗe su kenan sun yi abin da aka hana su su yi, shine fa akhrajahuma mimma kana fi. Amma a wani wuri sai Allah ya faɗa mana falamma zaqa ash-shajarata, lokacin da suka ɗanɗana bishiyar, badat lahumu sawatuhuma, kawai sai tsiraicin su ya bayyana. Da suna sanye da tufafi na aljanna da irin ado na aljanna, wanda saban Allah baya haɗuwa da wannan tufafin na aljanna. Da haka suna ɗanɗanawa, badat lahumu sawatuhuma, sai tufafin ya ɓace, suka koma tsirara. Wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, suka ruga suna tsinkan ganyayyaki na aljanna, suna rufe al'aurarsu da shi. Saboda me? Saboda wancan zunubin ya tona asirinsu, ya fitar da tsiraicinsu. Shine falamma zaqa ash-shajarata badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Da haka a nan Allah ya ce fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna bitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ya ce sai muka ce musu ihbitu, ku sauka, ku sauka. Aka kawo zamiri na jam'i, aka ce ku sauka, ana ku sauka daga cikin aljanna, an kore ku daga aljanna. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku kuma ya zama yana abokin adawa ga sashi. Ku zama makiya juna, ku zama abokan adawa ga juna, shine ba'dukum li ba'din adu. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma kuna da matabbata a bayan ƙasa. Yanzu mazauninku, wurin zamanku na dindindin, mustaqar ɗinku ya dawo bayan ƙasa, shine walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un, kuma kuna da ɗan wani nau'in jin daɗi da za ku yi a duniya. Ba wahala bace tsantsa a duniya, akwai nau'i na jin daɗi, shine walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un, da ɗan wani jin daɗi da za ku ji a duniya, amma wannan jin daɗin na duniya ila hinin, zuwa ga wani ɗan lokaci ne wanda yake iyakantacce. Menene lokaci iyakantacce? Shine zuwa tashin alƙiyama, zuwa lokacin da duniyar za ta ƙare gaba ɗaya, ko kuma wa mata'un ila hin, zuwa ga lokacin da kowanne mutum ajalin shi ya zo, shine mata'un ila hin ɗin shi. Da aka sauko da su zuwa ƙasa, sannan kuma aka faɗa masa za su ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa, sannan kuma za su ɗan ji daɗi gwargwadon yadda Allah ya so su ji daɗi ɗin. Shi yasa Allah ya sanya dabbobi da nau'o'in halittu. Da Allah ya faɗa mana nau'o'in ni'imar da Allah ya mana a bayan ƙasa. Falyanzuril insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba, an saukar da ruwan sama. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, sannan muka tsatsaga ƙasa, tsirrai suka tsiro daga cikin ƙasar. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Duka waɗannan kayan marmarin da kayan abinci da muke gani, Allah ya ce mata'an lakum, dan wani jin daɗi ne gare ku, shine walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Dan jin daɗi zuwa ga wani lokaci iyakantacce wanda duniyar gaba ɗaya za ta ƙare. Kidan wancan abin duka an yi muƙaddima ne domin a tabbatar mana da bauta ga Allah. An sa mala'iku sun yi bauta ga Allah. An sa annabi Adam a cikin aljanna ya rayu a aljanna, kuma an ƙirƙiro mai bauta, an ɗora mai, shine wala taqraba hadhihi shajara. Amma abin da ake so a kai dai gaba ɗaya, dama an halicci annabi Adam ne alaihi salam domin ya zama fil ardi khalifa, domin ya zama khalifa a bayan ƙasa. Da haka bayan an yi wancan, aka tattaro shi aka dawo da shi inda dama nan ne asalin inda aka halicce shi domin ya rayu a wurin, shine bayan ƙasa. Da haka aka koro shi daga sama saboda wancan aikin da ya aikata. Aka koro shi daga cikin aljanna saboda wancan saban da ya aikata, aka dawo da shi inda dama nan ne asalin inda aka halicce shi domin shi, shine bayan ƙasa, domin ya ci gaba da rayuwa da shi da zuriyar shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Da haka Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Anan an yi magana akan annabi Adam da matar shi, an ce qul habitu ba'dukum li ba'din adu. Anan da aka ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, suwa ake nufi? Annabi Adam da shedan ake nufi, ko annabi Adam da matar shi ake nufi, ko annabi Adam da matar shi da shedan din dukansu ake nufi, ko ma da wasu wanda ba su ba? Suwa ake nufi da aka ce ku sauka? Ba a ce ihbita ku biyu ku sauka ba, sai aka ce ihbitu, ku sauka ku duka, wanda zamirin yana nuna uku zuwa sama. To suwa ake nufi a wannan aya? Malamai sun yi maganganu da yawa dangane da waɗanda ake nufi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, wanda insha Allah ta'ala darasi mai zuwa za mu ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan kalmar da kuma ayoyin da za su biyo baya na ƙarashin abin da ya faru bayan fitar da annabi Adam alaihi salam daga cikin aljanna. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.